Akan buƙatar ta da ta je kawai shi kenan, akwai wani mai kiwon dabbobi a kusa da wurin da yake ibada, sai ya afka masa, sai ciki ya samu. Da ciki ya samu, shi kenan ta tarar da aka ce an ga wancan da ciki. Tana nan, tana nan, tana nan, tana nan, shi kenan ta haihu. Da ta haihu shi kenan aka je a ga sarkin gari. Da aka ga sarkin gari ya aka ce ai matan nan ta haihu, sai sa aka kirawo ta. Da aka kirawo ta aka ce ke ni ake da ciki daga ina ka samu wannan? Ya ce ai ne da ya yi ba to wai ke gidan nashi ne. Shi kenan ya mutu maka suka ce ai wani mai ibada ne yana can wajen gari. Yace yana ibada amma wani abu ya kuma gari. Ce eh. Shi kenan sai ce na mataimaka na suke, sai ba shi igiya, sai ba dukawa, sai ce ku tafi ku je ku kamo mishi, saboda wancan magana da kalma da ba su ta gaya masa. Kaga ba da niyya kuma ba da komai ba. Suka tafi, kafin su ƙara suka tara yana nafilan nan, suka yi kira bai ansa ba. Akwai guduma ta ƙarfe, sai suka kama dukan wannan sauwa ta baya, sai suka rusa ta. Da suka rusa sai suka ɗauro ma igiya da za a fuya haka suka jawo shi. Sai da wancan kalma da baba ta su faɗa masa ko ba da niyya ba. Shikenan sai aka kawo wajen sarki. Da aka kawo wajen sarki shikenan sai ce wasa kai ka koma bayan gari ba ka kanka da ƙarfa kana cikin da alfarman mutane. Ya ce me nai? Shikenan sai ya ce ga wannan matar, wannan ɗan kai ka mata ce ba ni ba ne. Ta ce shi ne. Ya ce ba ni ba ne. Ita ce shi ne. Ya ce kai, Allah ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya. Ce koma da ni wajen babata.
Nan za mu fita ko
Ɗauke da aka yi wajen babata aka sa mataimaka aka sa su a gaba.
Eh? To bari ya
Aka tafi aka je wajen babu, sai ce ummi ba bakin nan da yake wanda ya kalmar nan da ya faɗa ta riga ta kama ni. Yau ga abu ya riga ya faru, an yi abu ba daidai ba, ga nan ga ya samu an zo an ce ni na haifa. Ya ce Jarir Rashi, saboda wannan kalma da na kai maka in ji ne wani abu kama ka ɗaga hannu ka ce Allah, ya Allah, ya Ubangiji na, in saboda wannan kalma da ne ka kama Jarir Rashi da wannan bala'i, Allah ka yaye masa wannan bala'i. Sai ka faɗa wasu sau uku, zai ce to kowa da ne wajen sarki. Sai aka kawo shi a gaba. Da aka kawo shi a gaba shi kenan sai aka koma da shi wajen wannan sarki. Shi kenan sai zo ya ce ranka ya daɗe, na dawo. Aka ce to ka dawo, mai ka dawo? Ce ya ce ina matar? Aka ce ga ta. Ina yaron? Ya ce gani. Aka ce ke waye ya miki wannan abu? Ce Jaririn Rahibu ne. Ya ce ba ni ba ne. Aka ce ko kana da wata shaida? Ya ce eh, akwai shaida. Ya ce ina yaron yake? Aka ɗauko yaron aka zo aka ajiye shi ne ya dafa kansa. Ya ce Allah, kai kake nufar abin da baya magana magana, kai kake nufar kuma abin da yake magana bai kai lokacin yin magana ba magana, ka sa yaron nan waye ya faɗi babansa a nan. Sai ka ce a rani garami shi ne babana, mai kiwon dabbobi shi ne babana, mai kiwon dabbobi ba wani ce ranke daɗe to kaji. Ya ce to ke ya aka yi? Wallahi Jaririn Rahibu yana da gaskiya.
Yamma.
Ya ce wallahi mai kiwon dabbobi na nan kusa da sau ma'asa a nan gurin ya je ya afka min kuma na samu wani abu ba shi ba ne gaskiya ka ƙara masa ne. Ya ce Jarir Rahibu ka yi haƙuri, inda sarkin ya ce ka yi haƙuri, za mu je wannan sau ma'ata ka mu gina maka ta dinare. Shi kenan sai ya ce a'a. Ya ce za a gina maka ta azurfa. Ya ce a'a, ba na so. Shi kenan sai ya ce to za a gina maka ta laka kamar da suke ce to wannan kuwa. To shi kenan daga nan da aka yi haka, to shi ne sai malamai suka ce lau kana Jaririn Rahibu faqihan min al-ilmi fa ajaba ummu fa khairu min salati, saboda haka ya amsa wa babarsa ai ya kowane sallar da suke da yake. Sai da haka malamai sun yi ittifaqi in dai a cikin sallar nafila ce aka yi baba ka tai kiran ka ko babanka ka amsa masa, saboda haka sallar ka ta yi inganci, babu abin da ya kamata a saboda haka a nan tunda an umarce ni cewa wani abu a nan zan tsaya gwargwadon abin da Allah ya nufa na faɗa kenan, abin da Allah kuma ya nufa na faɗa kenan. Wanda suka asasa wannan maulidi, Allah ka saka musu da alkhairi. A tun daga farkon wato dagaci Hussein zuwa wato ɗan gero zuwa irin Malam Ado zuwa Malam Ibrahim da suka gabata da kuma jama'an wannan gabaki da Allah ya gafarta musu. Wanda kuma suka jagoranci wannan abun, Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda suka taimaka maza da mata akan wannan maulidin, ko farin ciki mutum ya Allah ya sa ɗauka a mizani, kuma Allah kewaya da mu, Allah ka sa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kai kowa gida lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadan wa ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul
Muna masa barka da zuwa. Akwai Sheikh Muhammad Imran Bayanai, shi ma Allah ya ba shi ikon zuwa wannan guri, muna masa barka da zuwa. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da bin jadawalin wanda malamin na gaba shi ne Malam Sani Liman.
Ɗan guguwa. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، manya-manyan shehunai, manyan muƙaddamai, manya-manyan limamai, alarammomi, sha'irai, sauran 'yan uwana ɗalibai, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ya isa abin a gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala mutum ya samu kansa a wannan muhallin ko a irin ire-iren wannan muhallin, a ce an haɗu a zama a taro don Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya isa alfahari a ce kana cikin wannan taron. Domin kamar yadda Shehu ke faɗa a cikin ta'aliya, yake cewa: أهلا بيوم العيد ما مثله من عيد قد حل في المولود. Shehu yake maraba lale da ranar idi, idin da gaba ɗaya idodi babu idi irinsa. Wane idi ne? Shi ne idin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna godewa Allah da ya sa muna daga cikin masu rabota irin waɗannan taruka. ‘Yan uwa, malamai sun gabata cikin bayani kan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan malamai za su biyo baya. Ɗan abin da zan tofa kaɗan daga ciki shine mu gane Annabi sallallahu alaihi wasallam daban yake da sauran dukkanin annabawa. Tun da Allah yake halitta, ko mala'ika ko mutum ko aljani, ba wata halitta da Allah ya taɓa yi wanda ta kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗayan annabawa da manzanni suna kwaɗayin ina ma su ‘yan wannan al'umman ne, ina ma su ba annabawa ba ne, ina ma su ɗaya ne daga cikin ‘yan wannan al'ummar. Kaga ya isa alfahari gurinmu, mu ba mu roƙa ba, ba mu nema ba, ba mu san ma ya aka yi ba. Allah ya sako mu a cikin irin wannan al'ummar. Allah mun gode. Na daga godiyar ga Allah shine shirya ire-iren waɗannan taruka. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Shehu yake cewa: Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullul ataya adnahu wa alahu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangijinsa ya ba shi kullul ataya, duk abin bayarwa Allah ya ba Annabi. Duk abin da Allah ya ba wani, Allah ya ba annabi mu, ya ba shi abin da ya ba wani ba. Ice adnahu wa alahu, maɗaukaka da na ƙasa da su duk Allah ya ba annabi. Duk wata mu'ujiza da Allah ya ba wani annabi, Allah ya ba annabi mu abin da ya fi na wannan annabi. Misali, za ka ga Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ba shi jirgin ruwa wanda sanda aka yi tufana duk duniya ta halaka, amma banda wannan jirgin, banda wanda yake cikin wannan jirgin. Ya isa abin mamaki a ce duniya ta halaka gaba ɗaya, amma ga wani abu ƙwaya ɗaya shi bai halaka ba. Da Allah ya tashi ɗaya annabi, sai ya bashi abin da ya fi Annabi Nuhu. Za mu ga wani Shehu ya kawo a cikin tafsirinsa kisar abin da ya faru lokacin da annabi ya kira Ikrima ɗan Abi Jahal ya zo ya musulunta. Ikrima ya ce a'a, ba zai musulunta ba sai annabi ya kira wani dutse ya shigo ruwa, ya tsallako, ya yi magana. Dan suna nan tsallaken, ga ruwa tsakanin su, can ga dutsen. Annabi ya ce, ya hajar atini, ya kai dutse, zo inda nake. Wallahi dutsen ya murda ya ɓaɓɓago daga inda yake, ya zundumo cikin ruwan, ya rinka linƙaya har ya hauro, bai gini ne ba. Zo gaban annabi, ya ce, me za ka shaida a kaina? Ce, ashhadu annaka rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ya Ikrima, har ya kafi ka haka? Ikrima, haka ya isa? Ce ya Rasulullahi, sai ya koma. Annabi ya ce dutsen ya koma, dutsen ya ƙara zunduma cikin ruwan, ya hau ruwa, ya linƙaya, ya haura, ya koma, ya kafe a inda yake. Malamai sun tabbatar wannan dutsen ya fi jirgin ruwan Annabi Nuhu abin mamaki. Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya hore masa dukkan jimadat, duk abin da yake sandararre Allah ya hore annabi shi da sauran mai motsi. Za mu ga sanda annabi ya fita, Ƙuraishi suka fita neman da za su kashe shi. Ya je ya hau dutsen Sabir da nufin ya ɓuya a kansa. Dutsen Sabiru sai ya magana, ya ce, a ka sauka daga kaina, ina tsoron kada kafirai su kashe ka a kaina, Allah ya kama da hukunta ni. A gefensa akwai dutsen Hira. Hira ya ce, ilayya ya Rasulallah, taho kaina ya ma'aikin Allah. Wancan dutsen ya ce annabi ya sauka, wannan dutsen ya kira annabi ya zo inda yake.
Ku samu guri man ku zauna.
Ka san ko a su akwai mai arziki, akwai matsiyaci. In ba tsiya ba, waye annabi zai je bakunta gare shi kore shi? Shi Sabiri ya kori annabi, Hirawu ya ce, ilayya ya Rasulullah, zo nan ya ma'aikin Allah. Annabi ya sauka daga Sabiri ya koma kan Hira. Kaga wannan duwatsu ne guda biyu, ɗaya ya kori annabi, ɗaya ya gayyaci annabi zuwa inda yake, suka yi magana ya ji. Za mu ga sanda ma'aikin alaihi salatu wasalam ya je ya hau kan dutsen Uhud da shi da Sayyidi Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman radiyallahu anhum ajma'in. Ya hau kan Uhud, Uhud saboda daɗi da yake ji, sai da nishaɗi, sai fara nishi, ya fara motsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dutsen Uhud ya rinka motsi da Annabi hau kansa. Annabi sai